Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa Hausa Tech TV. Wannan tasha muna koyar da al'ummar Hausawa yadda za su yi amfani da na'urorin zamani cikin harshenmu na Hausa. Ina fata in kai bako ne a wannan channel, za ka yi amfani da wannan dama ka danna alaman subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa yayin da duk muka yi sabon bidiyo ka samu bayani a kai. Sunana M Bash. A bidiyon yau ina so dan koya wa al'ummarmu na Hausawa yadda za su iya wato ajiye contacts ɗinsu, wato nambobin wayansu a kan memory card na wayansu. Wato kana tsoron kar kai rasa wato contacts ɗinka, wato nambobin wayanka kenan. To akwai wani hanya da zaka bi ka iya ajiye waɗannan nambobi a kan memory card na wayanka, yayin da duk kuma ka buƙace su ka iya dawowa ka wato dawo da su kan wayan naka cikin sauƙi. Wato kama misali ka yi wayanka ya faɗi, layinka ya faɗi, kuma contact ɗinka suna ciki, ko kuma wani lokaci da ka samu memorin ka, SIM ɗinka memorin sa ɗan kaɗan ne wanda ba zai yi ka saka contact da yawa ba, kuma kana mu'amala da al'umma da yawa. Saboda haka a wannan bidiyo zaka koyi yadda zaka ajiye contacts naka akan memory card, sannan koya maka yadda idan bayan ka ajiye kuma zaka iya zuwa ka nemo su ka dawo da su cikin sauƙi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu shiga daga cikin bidiyon yau ɗin.
To domin ajiye contacts ɗinka, wato nambobin wayanka a kan memory card ɗinka, saboda kada su ɓace yayin da wayanka ya faɗi ko kuma ka canza waya ko kuma layinka ka rasa shi ko kai welcome back nasa. Yanda za ka yi shine za ka shiga cikin contacts ɗinka, list ɗin nambobin wayanka, sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka zo a wannan a Android version 9 ne, maybe za ka iya samun wasu canji daga Android 8 i ƙasa, amma a Android 9 wannan process ɗin kusan duk iri ɗaya ne. Wato idan ka shiga contacts ɗinka, sai ka zo sama nan yanda aka yi wannan layuka guda uku, zane guda uku a nan, alamar options kenan, sai ka taɓa, sai ka zo yanda aka saka settings na ƙasa nan, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, sai ka zo nan yanda aka saka export, wato nan yanda aka sa export, sai ka taɓa, sai ya nuno maka share contact, share contact, share all contacts ko kuma export to VCF file. To abin da za ka yi kenan, za ka yi export to VCF file, wato na farkon nan, sai ka shiga, sai ka zo nan memorin ka, sai ka shiga kan memorin ka, sai ka zaɓi a folder da kake so ka yi. Ina ba da shawaran ka creating new folder, sai ka rubuta sunan contact, ka sa contact saboda wato ka fi gane ta in ka zo. Sai ka danna OK, sai ka shiga folder, sai ka zo inda aka saka save a ƙasan nan, wato nan, sai ka danna save. Shikenan ka ajiye contact ɗinka gaba ɗaya, wanda ko da ka rasa wayanka ko layinka ya ɓata, za ka same su. Yayin da za ka yi, in kana so ka nemo su kuma bayan ka ajiye su, ka yi sabon waya, kana so ka nemo contacts ɗin da ka yi saving, sai ka zo kan import contact, sai ka danna allow, sai ka shiga SD card, sai ka zo ƙasa nan yanda aka saka next, sai ka tafi, sai ka shiga a kan email ɗinka ne ko kuma na phone contact, sai ka zaɓi phone contact, sai ka yi searching vcard a cikin memory ka. Yawwa, to idan yadda ya nuno maka nan wajen, sai ka taɓa yanda aka saka import one VF file, ko in one ne, sai ka danna OK, sai ka zaɓa wanne ne a ciki. Kaga a nan zai kawo maka wanda ka sa. In da ka sa masa wani sunanka ne na musamman saboda kar ka manta, haka kuma date ɗin da ka saving nasa, kowanne za ka gan shi da date. Yanzu ga wannan na biyu, shine wanda muka yi yau, shine na 26 December 2009 da ƙarfe misalin ƙarfe 9 da minti 34. Sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi ka danna OK, nan shine zai ɗebo maka duka contacts ɗin, ya zo maka saving akan wayanka.
Wannan shine yadda za ka ajiye contacts ɗinka yadda ba za su ɓata ba, sannan ka nemo su a duk lokacin da kake buƙata.
To, da fatan yau ma an ƙaru da wani abu. Idan har kun ƙaru da wani abu, da Allah ku taɓa alaman like, wato alaman yatsa da yi haka. Sannan kuma in ba ku yi subscribing a wannan channel ɗin ba, kada ku manta ku yi subscribing a channel ɗin domin bidiyoyi da yawa da za su zo muku na ilmantarwa da kuma koyar da ku yadda za ku yi abubuwa na zamani da yawa. Na gode, suna na M Bash, sai mun haɗu a bidiyo na gaba, sai an ji.